Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa da kuwa daidai wannan lokaci inda agogo ke cewa ƙarfe 1 har da mintuna 3 agogon Arewa Rediyo Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Lokaci yayi kuma gogon naku ya shigo. Muhammad Fadil Salihu sunana da nake farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin na Mu Tattauna tare da Baba Bash. Baba Bash, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, Baba Bash, da fatan an wuni cikin koshin lafiya.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar yadda ka yi, Fadil ɗan autan wannan shiri, kake cewa lokaci yayi, daidai lokacin da ɗazu-ɗazu na ga ɗaya daga cikin iyayen wannan shirin, wato dattijan ɗan siyasa Alhaji Uba ɗan Bai Ajin yake aiko da saƙon tuni da gaisuwa cewa ya san ba ma ƙasa a gwiwa, ya tuna mana cewa mu tuna mutanen miliyoyi a yanzu su mu suke jira su saurare mu a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. To kamar yadda ya roƙo da abin da ya tunasar da mu masu sauraro, gashi yanzu muna wannan tebur na shirin Mu Tattauna domin mu tattauna akan batutuwan da suka shafi Najeriya gida da abubuwan da suka shafi ƙasashe na duniya ta fuskar diflomasiya, tattalin arzikin ƙasa, alaƙar ƙasashe, siyasa, alƙiblar ƙasashe manya da ƙanana a dukkan wata nahiya ta duniya. Ka san Fadil, kamar mu ayyukanmu ba su tsaya a guri ɗaya ba. Tattauna ya zama na daban, saboda bayan abin da muke dubawa a gida mukan shiga, wato ka san kana da labarin abin da ake kira ICBM ko? Akwai Intercontinental Ballistic Missiles.
Kwarai da gaske.
Waɗannan makamai masu linzami da suke
wanda daga nahiya zuwa nahiya.
Zuwa nahiya. To mu ma muna da ICBMs ɗinmu.
Na'am.
Muna da wannan makaman masu linzami, amma na fashin baki. Kada wani mai sauraro ya ɗauka ya ce ashe su Baba Bashi suna da makami mai linzami. A makami mai linzami na magana, wanda shi ma yake zuwa daga nahiya zuwa nahiya. Abinda nake nufi dan a fahimta, babu wata nahiya da ba ma taɓawa, babu wata nahiya da ba a jin. To kaga mu ma muna da ICBMs inda ake magana. Kuma wannan wani abu ne wanda kuma yake da tasiri, duba da yadda al'umma a gida da waje da Afirka da Latin America da Caribbean Island da irin yankin su Asia da irin Turai ta gabas da Turai ta yamma da dukkan wata hemisphere, wato kusfa-kusfa ta duniya, wadda kusan na san daidai lokacin da nake magana yanzu idan ka duba za ka ga kamar daidai lokacin da muke magana nan, ya kamata mutane su gane a cikin ƙwaryar Kano kawai na yi imani kimanin mutane fiye da miliyan 3 yanzu mu suke ji a daidai lokacin da muke magana a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. To kaga idan ka duba, Fadil, babu abin da yafi wannan abin da ake kira abin tunƙau, abin abin farin ciki, abin tutiya, abin da kuma za mu riƙe a matsayin wukar gindin cewa abubuwan da muke yi wa al'umma, abubuwan da suke zuwa ga al'umma ne kai tsaye, abubuwan da al'umma suke yi da abubuwan da duk suke yi game da abin da muke yi, abubuwan da suke zuwa mana ne a kunnen mu kai tsaye.
farin ciki,
To yanzu Fadil, mu je zuwa, in ji Bahaushe da ya ce mahaukaci a hukura, amma mu masu hankali ne suka hukura.
Da gaske.
Eh, ƙwarai da gaske. Yanzu me muke ciki?
To Baba, muna cikin musulunci, kuma akwai abubuwa da dama da ya kamata a tattauna a wannan shiri na wannan rana. A shafin jaridar ku ta Blueprint, Baba, akwai wani labarai, ko in ce wasu labarai da na gani, amma wanda ya fi ɗaukar hankali na da kuma na ga ko a shafin jaridar ya ɗau hankalin masu sauraro shine wanda yake magana akan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a nan gida Najeriya. Yana kawo kamar taki ne ga wannan faɗace-faɗace, 'yan fashin daji, kwamishe da mutane da ake kidnapping ɗin nan da sauran wasu rikice-rikice da tada kayar baya da ake a Najeriya. Kuma a wata ƙididdiga da aka fitar, a dukkan shekara iban ma'adanai ko satar ma'adanai ta barauniyar hanya, illegal mining da ake faɗa a turance, a nan gida Najeriya ana yin asarar aƙalla dala biliyan 9, Baba. Idan aka mai da kuɗin naira ya tasamma kusan tiriliyan 14, kuɗin ya kai tiriliyan 13.7, Baba, wanda dukansu waɗannan masu haƙar ma'adanan a wasu yankuna na arewaci na Najeriya suke yin su, kuma su suke haifar da dukkan wani tada ƙayar baya a yadda rahoton 'yan sanda ya fitar.
To kaga nan gurin jan aiki yana ga hukumar ƙasa, saboda dan me waɗansu mutane daga wata duniya za su so su tadda ka kai da dukiyarka, su haƙi ma'adinanka, su tara kuɗaɗe, su tafi da kuɗaɗenka?
Suke babu kaidi, ana ji ba a ji, ana ji ba a ji ba a gani, ana ji kai ana gani. To idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan ba karamar sata ba ce, don wannan ba haƙar ma'adinai za ka ce masa ba.
Satar ma'adinai.
Zan fassara sai in ce satar ma'adinai. Kuma hukumomin nan ma da suka zayyana haka a matsayin abin da yake faruwa, kamata ya ce ana satar ma'adinai, ba ana haƙar ma'adinai ba, saboda ana yi ne ta haramtacciyar hanya, kuma duk wanda ya mallaki abu ba ta hanyar da ta dace ba ya aikata ba daidai ba. Ai ko shi barawo da yake zuwa ya ɗaukan wa mai kaya ba tare da ya sani ba, shi ma wannan ai ita ce sata. Ko kuma ka kwata kana sani. Ka san sata kala biyu ce wadda ta kama da kwaci. Akwai sata wadda zaka shammaci mai abun bai gani ba, kai kwantan bauna, kai sumame bai kanka ba, ka saci kayan shi. Akwai sata mafi muni wadda gami abin yana gani kiri-kiri, amma kuma dole da kansa ma zai ce kawo. Yanzu idan ka dubi kwacen waya da matasa suke yi, waɗansu daga cikinsu marasa kishi, a za ka ga da ranar Allah, babu dare babu rana, babu kunya babu tsoron ido, dogon hannunsu kawai za su miƙo, baka san hawa ba, baka san sauka ba, su ce ba ni wayarka, ba ba ni wayarsu ba. Mutum ne zai ce ba ni wayarka, ba wayarsa ba. To babu abin da ya fi wannan ciwo. In ma har ya ga cewa kana ɗan ɗari-ɗarin ka bayar da niyya ko babu niyya, sai ya zaro makami mai tsoratarwa wanda zai raba ka da ranka. Wani lokacin in an yi rashin sa'a ya raba ka da abin guda biyu, ya raba ka da abin naka, ya raba ka da babban al'amari shine ranka.
Subhanallah.
To kuma wannan satar ma'adinai, idan ka tsaya ka duba illegal mining ɗinnan da ake faɗa, akwai ƙasashe da yawa na duniya waɗanda suke da irin waɗannan ma'adinan, amma akwai dokokin ƙasa masu tsauri wanda ake kafa, abinda ake kira draconian laws, dokoki masu ƙarfin gaske, saboda satar dukiyar ƙasa cin amanar ƙasa ce.
Kwarai da gaske.
Tun mutumin da ya ɗauki abin da ba nashi ba da sunan mallakar dukiyar ƙasa, ta'addanci ya aikata ta fuskar wannan ɓangaren da ya aikata wannan ta'addanci. To kaga idan aka tsaya aka duba, kamar wai Fadil, ko da ke diya, wato abin da yake faruwa, sunan ta Rasulu ma na iya manta an ambace ta, kai kake shirin saboda ku ne masu shirin na dindindin. To wannan wasu abubuwa ne, Fadil, wanda suke nuna cewa gwamnati tana da jan aiki, tunda wannan ƙididdiga ce wadda hukumar 'yan sanda aka man yadda ka karanta labarin ta fitar da shi.
Kwarai da gaske.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, ka ce a duk shekara nawa ake rasa?
Idan dala za mu kalla, dala biliyan 9 ake magana, in kuma kuɗinmu ne na cikin gida, tiriliyan 13.7.
To kaga tiriliyan 13 da nawa?
Ɗigo bakwai, baba. Kusan in aka ce a yi abin nan da tura ake cewa approximation, tiriliyan 14 za a tafi.
Eh, to tiriliyan 14. To a cikin shekaru 3 nawa kenan aka sace?
Sai ka ce wajen tiriliyan 30 da wani abu kenan.
To kaga kuɗin da Najeriya take kasafin kuɗi a shekara kenan. Budgetary allocation na ko kasafin kuɗin da aka yi na shekara ta 2025 nawa ne?
20 da wani abu ne ko?
To in ka duba 30 da wani abu.
Kusan 20.
To idan ka duba za ka ga cewa ashe sata shekara ukun da ake ita ce budget ɗin Najeriya na shekara ɗaya. To kaga duk inda aka yi sata ta shekara 6, to kaga in ka kwatanta za ka ga kasafin kuɗin da Najeriya take a shekara 2. Ashe wanda duk suke aikata wannan sata ba sun gurgunta ƙasar nan fiye da kima. Da kuɗin suna baitul malin gwamnati kuma. Amma abin da za a duba, ya aka yi aka bari mai satar dukiyar ka ya shigo cikin gida daga wata uwa duniya? Dan galibi zaka ji an ce illegal miners ɗin nan waɗanda suke haƙar ma'adinai ko suke satar ma'adinai ba bisa ka'ida ba, zaka ga da yawa sai a ce baƙi ne 'yan ƙasashen waje.
Kwarai da gaske.
To amma kuma ba za sata sai da ɗan gida ake yin ta.
Da ɗan gari akan ci gari.
Kamar mutum ne ya je ya gayyato wasu daga cikin abokansa, iyayen shi na da dukiya, sun tara kuɗi, shi yana ganin cewa kamar iyayen sun tauye shi, baya cin kuɗin kamar yadda zuciyarsa take so. To sai ya haɗa baki da na waje, sai a shigo cikin gidansa, ɗakin da iyayen shi suke kwana. Shine zaka ji an ce ɓarawo ya je tirakar mai arziki, inda daidai inda ake aje kuɗin, ya ce ba mu waɗannan kuɗin da ka ajiye a guri kaza. Ya aka yi shi ɓarawon Har ya san inda kuɗin suke.
ya san inda suke?
To kaga sai da ɗan gida akan ci gari.
Haka.
Ba ma ɗan gari bane ba wannan, da ɗan gida, tunda sata ce ta gida. Zaka ji da yawa rahotannin da muke samu idan aka yi irin wannan sace-sacen, sai a ce ɓarawon ya je yana dira, ya tambayi mai gida ko ya tambayi uwar gida, matan mai gida, ina gwalagwalan da kika sayo daga Dubai yau kwana 7?
Ya aka yi san ta siyo gwalagwalai daga Dubai kwana 7? Dan gidan ne ya gaya musu inda iyayensu suke ajiya, ko yaron gidan da suka amince da shi yana musu hidima, ya shiga kowane lungu da sako. Su ma ka san galibi a ire-iren irin waɗannan mummunan ta'adar za ka ji a ɗan gida, barorin gida, waɗanda suka san sirrin gida, su ma ana amfani da su a yau mai gida illa, su ma su ci amana, ban da rawar da wasu daga cikin 'ya'yan gidan suke taka.
Su suke cin amana.
To kaga kenan idan muka kalli abin da nake so in fahimta, saboda na yi wannan ne in kafa hujjar da mai sauraro zai fahimce mu. Kullum abin da muke kallo a matsayin abin da ya dace mai sauraro ya gane ina aka nufa, menene manufar mu, me muke so a fahimce mu. To kaga in ka dawo da wannan misalin da na yi akan wannan mummunar satar da ake ta ma'adinan mu na gida, to dole ne baƙo ba zai zo ba
Shi shi kadai.
Shi shi kadai ya zo ƙasar mu ya ce lungu kaza da yanki kaza a nan ake da ma'adinai, a ina ya san ma'adinan aka aje su? Dan gida wanda ya san sirrin komai da shi ake aikata wannan labi da bana shakka. Conventional wisdom za mu yi amfani da shi, fahimta irin ta dan adam. To kaga a nan gurin abin da nake gani ya kamata a ce hukumomi su kalli wannan a matsayin wukar ginti, a saka wani mechanism, a saka wata hanya, wata sahihiyar kafa ta hikimar yadda za a gano da wa ake satar ma'adinan ƙasa, kuma a fito da wani doka mai tsauri. Na san in lokacin da ake sharafi na mulkin soja ne irin wannan matsala ta faru, kamar a lokacin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, lokacin da Janar Sani Abacha suna rayu, Sitin Diabo, lokacin da ɗan Najeriya kan shi ko tofa ya wuya a bakin titi saboda tsoron war against indiscipline, sai ya duba ya ga bai yi laifin da za a kama shi ran ba. To da waɗannan su decree za su fito, kuma decree ɗin nan ma idan ya fito, ka san su ba wani abu ba ne ba su ce akwai abin da ake kira outright execution. In an kama ka da laifi kawai nan take Kwarai da gaske, saboda
Ka tafi. A ɗauki mataki nan take.
a ɗauki mataki nan take, da ba za ka ji wani magana illegal mining a Najeriya ba.
Dama rashin ɗaukan matakin ba shi yake sa ake ci gaba da aikata laifin.
Rashin ɗaukan ƙwarai da gaske. To kaga wannan abin takaici ne, shi yasa ne misali na ce ma'adinan da ake sata ba bisa ka'ida ba cikin shekara guda ko shekara 2 su suka zo daidai da kasafin kuɗin da muke a yanzu. To kaga da an bar mana kuɗin mu, dan ni na sani ai idan ka duba abubuwan da suke faruwa, kuɗaɗen da ake kashewa, sai kai tunani, sai a ce mutum ya mallaki wasu gidaje a wani guri mai tsada, estate estate, guri kaza an yi kaza, kuɗi ake ta kashewa.
In aka ji kuɗin ma wai sai mutum ya dinga tunanin wai akwai irin kuɗin nan dama.
To ai idan ka duba kenan irin wannan illegal business din, wannan mining din da sauransu, ya mutumin da yake taimakon turawa suna satar dukiyar ƙasar ka ba za su iya samun kuɗin da mu muke kallo ya ake samun su ba. Wannan na yi kwatance ne domin mu ɗora hikima a tunanin mu ta cewa abubuwan da muke gani ya fi ƙarfin a ce mutum 100 da kwabo ya sayar ya mallaki waɗannan kuɗaɗe. To kaga a nan gurin idan aka tsaya aka duba, abu ne wanda yake matashiya ce, wake up call ne, wani matashiya ce ga su shugabanni. Yanzu na tabbata waɗannan kuɗaɗen da hukumomi suka fito da su da irin asarar da aka yi ya isa ya girgiza tunanin gwamnati mu gane cewa ya muna da arziki, waɗansu mutane 'yan tsiraru za su hauro iyakokinmu na iko ba bisa ka'ida ba. Na farko dai, duk wanda aka ce ya zo ya illegal mining a ƙasar ka, ya sace, to a bi diddigin hanyar ma da ya shigo, domin duk wata hanya ai diplomasiya muke kallo. Yanzu idan zaka je America, idan zaka je Burtaniya, idan zaka je Germany, idan zaka je manyan-manyan ƙasashen nan su Japan, China, Canada, Italy da sauransu domin ka haɗa hulɗa ta kasuwanci, ofisoshin jakadanci ba za su amince da baka takardar izinin zuwa ƙasar su ba. Ɗaya daga cikin criteria na ƙa'idojin yadda ake shiga ƙasashe na duniya, sai an san menene mission ɗinka a duniya, menene za ka yi a can, kasuwanci ne zai kai ka, karatu ne zai kai ka, wace irin hulɗa za ta kai ka. In kama wuri zauna ne, hanyoyi za ka bi ta fasa ƙwauri daga nan ka tafi Nijar, ka tafi ka tsallaka su Libya, Algeria, ka je can ka yanka ta kogin Mediterranean, kai kasada ka shiga ƙasashen nan. Za a kama ka ba za a kama ka ba, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ruwa ba ina. To kaga in ka tsaya ka duba, za ka ga cewa idan sabga ce ta bulakuro mai halacci, zan tafi America saboda kasuwanci, zan tafi Rasha saboda kasuwanci, zan tafi duk wata ƙasa ta duniya, dole ne sai ka yi liaison, sai ka yi hudda da diplomatic missions, Waɗannan ofisoshin jakadanci don neman biza, don su in zaka ba za su baka biza sai sun tambaye ka. In ba su gamsu da abin da zaka je yi ba, ba za su baka ba. In suka san akwai lauje a cikin naɗi wajen tafiyar da kake so ka yi, to ba za su baka biza ba. To su kuma kenan mu ba ma yin irin waɗannan abubuwan ne, wala Allah mutanen nan yaudaran mu suke, su shigo da dalilan ƙarya, in sun zo kuma su aikata abin da ba daidai ba, su shigo da dalilan ƙarya don su shigo cikin ƙasar ka su aikata ba daidai ba, kuma in sun kwashe dukiya su bar ƙasar ka. Wannan point of consideration ne, abu ne da ya kamata shugabannin mu su kalla, abu ne da ya kamata mai nazari. Kuma dole dole idan za a yi bincike na kwakwaf, ba za ka rasa samun hannun wasu daga cikin 'yan ƙasa wanda za su haɗa baki da waɗanda suke zuwa daga wasu ƙasashe na duniya su sata mana dukiya. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba sai da haɗin baki.
To baba, a daidai lokacin da muke wannan magana ta ma'adanai da ake sata ba bisa ka'ida ba, ana maganar ana asara ta akalla biliyan 9. Akwai wata magana da ministan harkokin noma kenan zan iya cewa ya yi magana a wani taro na bankin kasuwanci da ya shirya a Lagos jiya. Ya yi maganar shi kuma kan harkar shigo da kayayyakin abinci. A duk shekara Najeriya tana fitar da kuɗin ko kashe kuɗin da ya fi haka. Biliyan 10 ake magana baba, Najeriya tana kashewa wajen shigo da kayayyakin abinci wanda suka haɗar da alkama da kuma kifi da sauran kayayyakin abinci. Ya bayyana akwai buƙatar a kawo gyara da kuma zuba hannun jari a harkar noma da inganta kayayyakin cikin gida domin rage wancan kuɗi da Najeriya take asara. Idan aka kalli abin da idon basira ba za a ga irin wannan kuɗin da ake shigo da kayan abincin, idan aka zo aka zuba shi a cikin harkokin noma na cikin gida, kamar zai kawo ci gaba da sauyin da zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya.
Ah, to ai Fadil, wannan magana ta sa magana ce wadda ko ya faɗa ko bai faɗa ba, alƙalamin ba za su canja ba. A haka ne, saboda idan ka duba fannin noma a duniya yau, duk ƙasar da ka sani a duniya, kamar yadda ijima'in masana, fitattun masana na tattalin arzikin ƙasa suka yi ittifaki, ai shi fannin noma fanni ne wanda yake ƙashin bayan duk ci gaban wani tattalin arzikin ƙasa ne mai ɗorewa. Duk ƙasa da shugabanninta idan suka yi kunnen uwar shegu da abin da ya shafi fitowa da manufofi da bunƙasa aikin noma, to za ta ci ƙasa. Kuma idan ka duba hujjar da za a kafa a nan shine, yanzu kafin a yi abin da ake kira industrial revolution, juyin juya halin masana'antu, kafin a yi a tsakanin wanda aka yi a Europe da America a shekaru da suka aru aru da suka wuce, a duk waɗannan manyan ƙasashen da ake kira great powers, waɗanda suke manya suka amsa sunansu, kafin juyin zamanin da ya zo da amfani da kafofin sarrafa abubuwa da suke da alaƙa da na'ura ta kimiyya da fasaha wajen gina masana'antu da samar da abubuwan da masana'antun suke samarwa, kafin su zo wannan kadami, tunda ko su ci gaban ai tafiya yake daga ƙasa a hankali a hankali kamar daga ruwa har suka cika kogi. Dama Bahaushe ya ce da tsatsafa kogi kan cika. To kuma idan ka duba za ka ga kafin wannan pre-industrial revolution ɗin, kafin lokacin da aka yi wannan juyin juya halin, idan ka duba irin su America da manyan ƙasashe waɗanda suka yadda da samar da abubuwan da suke da alaƙa da fannin gona ko fannin noma, da wannan suka dogara. Kuma duk da sun zo kadamin ci gaba da amfani da hanyar mechanized production, ta hanyar amfani da hanyoyi na zamani ta yadda masana'antu suke samar da abubuwan da ake buƙata, ai bisa duk da sun kai ga wannan kadamin faɗin, amma ba su zubar da wancan tsarin ba. Shi yasa kaga har yanzu America suna tutiya da agriculture, shi yasa kaga har yanzu China tana tutiya da agriculture, shi yasa kaga India tana tutiya da agriculture, shi yasa irin su Thailand suka zama copycats waɗanda su ma suka kwaikwaya. Ga Rasha har yanzu suna tutiya da fannin noma. To kaga a nan guri idan ka duba fannin noma, duk ƙasar da take so ta ci gaba, duk ƙasar da take so ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta, ta development na economy ɗinta, to dole ne sai ta bunƙasa fannin noma. In ana so a bunƙasa fannin noma kamar yadda masana suka yi ijma'i, me ake? A ƙarfafa wa manoma, large scale farmers da peasant farmers ɗin. Akwai manoma kashi biyu ne. Akwai manoma da in suka yi noma, amfanin noman da suke nomawa ba don biyan buƙatar kansu, don ciyar da ƙasa ta wadata da abinci, a tabbatar da food security.
A tabbatar da tsaro ta fannin abinci, sannan kuma a tabbatar da cewa an fitar da kayan abincin, an samu kuɗaɗen shiga wanda zai tallafa tattalin arzikin ƙasa da su kansu manoma. Sannan kuma akwai manoma wanda yake nomawa a duk shekarar duniya, in Allah saukar da ruwa, ya cika rumbunsa da gero, ya cika rumbunsa da dawa, ya cika rumbunsa da maiwa, ya cika rumbunsa da shinkafa, duk wani abu da ake buƙata, daily needs na bukatun yau da kullum domin ya rayu. Sai kuma ya jira wata shekara idan ta zagayo ya sake maimaita abin da ya bara. To kaga a nan gurin gwamnati in tana so ta yi, sai ta tallabe su. Akwai taki, akwai duk abubuwan da ake buƙata, akwai iri da ake rabawa manoma, akwai subsidy da ake bayarwa, kuɗin tallafi, akwai kuma kuɗaɗe da ake amfani da bankuna domin a ba da irin abun nan na ba da rancen kuɗaɗe, kamar irin su Anchor Borrower schemes ɗin nan da ake tabullowa da su domin a tallafi noma. To amma kuma duk da batun da minista ɗin ya magana sa haka take, kuma dole ne a kalli alƙalman a duro na fahimta in ana so a ci gaba. To amma yanzu ita Najeriya, halin da Najeriya take ciki, in ka ɗauki Najeriya gundarinta, ya kamata shi minista da ya je Lagos ya yi wannan bayani. Lagos ba su suke yin noma ba. Idan ka duba noma a arewacin Najeriya ake yin noma. Idan ka duba arewacin Najeriya, mafi yawan manoma a arewacin Najeriya maso yamma ake. Idan ka duba jihohin Kaduna, Kano, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kebbi, ka ga North West kenan, kuma states guda bakwai ne. To abin da ya kamata ya ba da muhimmanci, ya emphasize, ya nuna wa gwamnatin Najeriya, gwamnatin tarayya, Najeriya idan tana so ta samu ci gaba da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa, sai ta rungumi noma, sai ta ba da taimakon da ake nema ta fannin noma. Amma akwai wata matsala a ƙasa, in ba magance ta akai ba, wannan objective ɗin da buƙatar da ake so a cimmawa ba za a ci ba, shine samar da tsaro.
Kwarai, muna godiya akan wannan fashin baki, Baba. Bari mu je sashin talla. Idan mun dawo daga sashin talla sai mu dora.